Littafi Kaftin Rashid, kashi na uku. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Kaftin Rashid, littafi na uku. In tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, abban Fadimatu Zahra'u Muhammadu Rasulullah. A littafi da ya gabata, wato Kaftin littafi na uku, Kaftin Rashid, mun kwana ne a daidai inda sun kai minti 30 suna zaune, har ba za suna tunanin ba za ta fito ba, sai ga ta ta fito da waya a hannunta wadda ya sha adon lalle ba kaɗan ba, inda suka kasance slippers ne a kafanta. Tabbas ba ƙaramin kyau ta yi ba. Guri ta nema ta zauna ta ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan suka gaisa, inda ta amsa babu yabo babu fallasa. Abin takaicin shine duk yanda Rashid ya so ya mata explaining na abubuwan ya gagara. Duk yadda ya so mata explaining na abubuwan, abin ya gagara. Imtihal ko sauraron shi ba ta yi, hasali ma cewa ta yi da ta san abin da ya kawo shi kenan ba za ta zo ba. Tsakani da Allah yake mata, ba haka ba ne. Ta gane komai yanzu haka, don haka ya ga ta yi kyau shi yasa ya biyo ta kamar yadda yake bibiyar Ilham. Ta miƙe ta fice abinta ta bar shi a gurin, bai sake wani abu ba. Jiki a sanye ya ajiye wannan jakar da ya zo da shi ya kama ta da yamma, ta ki buɗe ma ƙofar ɗinka can, haka ta wuce ta fice ta bar shi ta nufi ƙofa. To alhamdulillah, wannan kenan. A ci gaba da labarin namu na Kaftin kuwa. Yana kwance a kan gado ne, daga shi sai tirikwatansa trouser. Tirikwata trouser, sai faman ƙirga slim ɗin ɗaki yake. Ya yi zurfi a cikin tunani, cikin tunanin da yake, har Abba ya shigo zauna kusa da shi ba tare da ya sani ba. Ya ajiye fayil ɗin hannun shi inda sannan ya ɗan ɗora hannun shi akan ɗan nan nasa. Duk da haka Rashid bai ko ƙifta idanunsa ba saboda wani irin yanayi da ya ji. Ya ɗauko kofi na glass da yake cike da ruwa ya zuba masa a fuska. A firgice Rashid ya tashi ya zauna a zai jinginu da gadon nan yana ajiye numfashi sama-sama. Abba ya fara da cewar, "My dear, na san kana cikin matsala sosai. Haka zalika kuma lokaci yana nan ya zama wani yanayi tun da ka iso garin nan. Ɗazu ne na samu labari game da Iftihal, saboda Sadiq ya faɗa min duk abin da ke faruwa. In fact, ina buƙata zan yi magana da Mejo akan wannan issue naka da Imtihal. Son za mu je nema maka aurenta." Rashid na jin haka ya zaro ido gyara zama. Kafin ya ce wani abu Abba ya ce, "Yanzu dai ga wannan fayil ɗin. Ka duba su da kyau, domin gobe akwai wani possibility da za a yi, za a buƙace su kafin a shiga meeting, kuma akwai issue na waɗannan abubuwa guda biyu da za a yi su, sannan kuma akwai buƙatar a yi magana na Ezekiel da Simon. Make sure a gano wanda ya laifin a tsakaninsu." Abba na kaiwa nan ya nufi ƙofa game da turo masa ƙofar ɗakinsa ya fice. Shi dai Rashid murna ne fal a ransa, Imtihal ta kusa zamowa mallakinsa. Yau da ruwan sama aka tashi mai ƙarfin gaske a garin ɗin nan, inda bayan tun sallar asuba babu wanda ya shirya ya fita aiki. Yana nan a kwance. Imtihal na tsaye a harabar gida tana ta miƙa hannu tana wasa da ruwan sama, sai dariya take. A hakan nan kusan ƙarfe 9 na safe sannan ruwa ya ɗauke. Garin nan ya matuƙar sanyi ba kamar jiya ba. Bai ma gama ɗaukewa ba ta hango Rashid ya fito daga motar shi, yayin da mai gadi ya mayar da gate ɗin nan ya nufo shi kawai yana ya nufi motar waje yana waya. Hannun shi guda kuwa yana buga key ɗin motar ɗin da ke hannun nan nashi. Duk abin da yake tana tsaye tana gani, tana tunanin gift ɗin da ya ajiye mata a falo jiya. Ta ruga ta nufi gurin nan tana ƙurawa box ɗin idanu, ta sa hannu ta buɗe. Wani haɗaɗɗen silbarin ne, zobe ne mai kyau na dutsen diamond. A saman shi kuma wani tambari ne mai shegin kyau na tambarin diamond mai matuƙar kyau, designer ne mai matuƙar kyau ba kaɗan ba. A ƙasan zoben kuma akwai wani kati mai ƙaramin mai shegen kyau da haske, an rubuta "Will you marry me?" Ta daɗe a gurin nan tana kallon katin nan, ashe Ruƙayya tana bayanta. Ruƙayya ne ta wabce katin da gudu tana dariya. Imtihal ta bi ta da gudu ita ma, suka fara zagaye falo tare da cewar, "Oh my friend, please ki taimaka ki bani dan Allah." Ai kuwa bata bata ba. Sai da ta gama karantawa duk suka zube a ƙasa tsakiyar falo saboda gajiya, suna mai da numfashi kamar wadda aka sa su gudun dole. Ruki ta dube ta, ta miƙe da sauri ta ce, "Ƙawata, duk wannan fa ba cewa na yi ki nadama da wuri haka da sauri ki ba da kai ba. Ba haka ba ne. Ki nuna masa baki ma san da zancen nan ba. Kuma by the way, plan ɗinmu zai fara aiki yau ɗin nan. Kin san na riga na yarda Ahmad sosai ne yana abin nan. Abin da nake so ki sani, Ahmad ya mini ina son shi, saurayina ne, zai iya yin komai Duk abin da na sashi. Saboda haka zai yi acting ne a matsayin boyfriend ɗinki har sai mun tunzura Rashid ya gane kuskuren shi tukunna. Duka suka bushe da dariya, sannan suka ci gaba da hiransu. Rashid yana ofishinsa, shi kuma sai faman aiki yake ta da kwamfuta yana duba fayil ɗin da Abba ya bashi. Jin ƙaran buɗe ƙofa ne yasa ya ɗaga kai domin ganin mai shigowa. Idanun shi ya gane mishi wadda zai shigo ne, ya ji wani irin yanayi. Kallon kallon suke ta yi kafin daga bisani ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ce, "Menene ya kaki ofishina? Me kuma yanzu za a okay. Ta ya za ki shigo min ofis babu ko sallama? Kin ɗauka nan ɗin ma waje ne? Waje ne da za ki shiga sakaka haka?" Ilham ta yi gyaran murya kafin ta juyar man ta kaɗa manyan idanunta ta ƙariso gaban tebur ɗinsa ta ce, "Seriously, ka cika zaƙewa da yawa. Ɗazu fa muka sha hiranmu da kai a parking lot, yanzu haka kuma ka zo kana canza mini salo. Ni fa a nan a gaskiya bana son irin wannan." Rashid ya daka mata wani uban tsawa mai matuƙar tsoratarwa. Ni kaina sai da na razana, balle ita da take kusa da shi sosai. Sai kar ki kawo min zancen banza, zancen ƙarya a nan. Yaushe muka haɗu da ke? Ki je can ki nemi sa'anki, kar ki kuskura ki sake sa ƙafarki a ofishina. Idan kuma ba haka ba, ina mai tabbatar miki da cewar definitely zan yi ruling na rayuwarki yadda nake so. Ilham ta bushe da dariya ta ce, "Lallai kuwa za mu gani waye zai ruling ɗan uwarsa." Cewar yadda kake magana ni da kai, tsakanin ni da kai. Ta buga teburin da hannunta a fusace ta juya ta fice. Ya bi ta da kallo yadda take rangwada, inda ya ƙara tabbatar masa da cewar lallai kan yar bariki ce wannan ta asali ma kuwa. Shi kuwa gashi ko sunanta bai sani ba. Ya daki teburin gaban shi da hannun shi, hakan ya sa wasu takardu suka zube. Sai, "What kind of life is this? Shekaran jiya kawai na shigo ƙasar nan, amma komai ya cunkushe mini. Khalil ya bi son ransa ya raba Khalil ya bi son ransa ya raba ni da my precious ɗina, and now komai ya zo ya kasance min wani irin yanayi. Ga wata jaka tana son shiga rayuwata babu dalili." Duk abin da ya faru a kunnen Iftihal ne, inda ta ɗauko fayil ɗin nan da za ta kawo mishi. Ta hangi Ilham a cikin ofishin nan, ta ji duk maganganun da ya yi. Tabbas hakan ya yi mata daɗi, maganganun da take so kenan, abin da yake so sanar da ita kenan shi da Sadiq kenan. Nan ta daskare ta kasa koda motsi, domin yanzu ita ma ta yi believing da cewa ba Rashid ba ne na farkon nan, because of the way yanda ya acting na, lallai akwai wani abu a ranta. Ta ce, "But wannan fa ba shine zai sa na yi haƙuri na ƙyale ba da sauƙi haka." Ta yi wata ‘yar murmushi. Tana cikin wannan yanayi kaftin ya fito daga ofis, bai ma sani ba sai da banko ƙofar ta tsorata ta da hayyacinta kamar mai tunani tana magana. Lokaci guda ta miƙa masa fayil ɗin hannunta, "Gashi, wannan za a tura wa Lieutenant Colonel." Tana kaiwa nan ta juya ta bar shi a gurin, shi ma da sauri ya bi bayanta ta shige mota. Bai damu ba, shi ma ya shige ya buɗe ya shiga motar. Kawai ta ɗauki silence na wajen mintuna 5. Rashid kuwa ƙare mata kallo yake yayin da ta yi matuƙar kyau ba kaɗan kaɗan ba. Lallai uniform ɗinta ya karɓe ta sosai. Ita ma kallon nan nashi take, duk sun shagala da kallo. Khalid ne ya fito yana wasa da key na motar shi, inda ya hango su, ran shi a ɓaci, zuciyar shi na ta farfasa, ya ce, "Oh my God, wannan kuma ba na so game ɗin nan namu yayi over nan kusa. Rashid, ban yi expecting ɗin haka da wuri ba, amma all the same, tunda plan A bai zama haka ba, lallai kam tunda har plan A ya zamo bai complete ba, to plan B zan fara shi a gama komai a gaba. Believe me, sai na tarwatsa maka duk wani farin ciki kamar yadda ni ma na rasa nawa farin ciki." Ya ci gaba da tafiyar shi yana lalubar waya a aljihun shi. Khalid yana ɗaya daga cikin sojoji masu bincike. Aikin shi ɗaya da Imtihal, sai dai kuwa ita ce babba a gurin aikin na ta fi shi. Sun kuma san amfanin kowane irin mukami da kuma amfanin makami da kuma ƙarfin shi da har zuwa amfanin shi, haka zalika da yadda za a sarrafa shi. In taƙaice muku dai, wani irin abubuwa ne da wani fayil ne, abubuwan gurin ɗin yana hannunsu, duk wani abin da ya kasance haka. Khalid yana kawar da kanshi yana da hakan ɗin. Yana da ƙanwar shi mai suna Husna, asalin su kuma haifaffun garin Kaduna ne. Transfer da aka mishi ne aka dawo da shi Abuja saboda ƙwazo da kuma kaifin basiran shi aiki, inda ya karɓi lambobin yabo da dama shi da Imtihal. A dalilin Imtihal suka shaƙu da Rashid har suka zama abokai. Husna kuwa ƙanwar Khalid tana matuƙar ƙaunar Rashid, yayin da shi kuwa Rashid bai ɗauke ta a bakin komai ba face ƙanwa. Khalil ne kaɗai ya san da hakan ɗin.
Allah sarki. A wani lokaci kuwa, kimanin shekara 3 da suka wuce a baya, Khalil ya umarci Husna da ta bayyana santa ga Rashid, kuma ta amince. Inda ta same su a zaune shi da Al'amin suna hira da Imtihal, sai kawai ta ɓoye a bayan wani fila tana jin su. A nan ne hankalin ta ya mugun tashi, domin kuwa Rashid ya bayyana irin son da yake wa Imtihal, kuma ya bayyana mata inda ya tabbatar babu abin da zai shiga tsakanin soyayyar su shi da ita, saboda bayan da za a yi. Ko Al'amin ma kasa cewa komai yayi, domin ya san yadda zuciyar Rashid take idan har aka taɓo abin da ya riga ya shiga ran shi. Husna ta ruga a guje ta nufi gida inda Khalil yake zaune, ta wuce da gudu tana kuka, bata zame ko ina ba sai ɗaki ta rufe. Khalil yayi ta bugawa ta ki buɗewa, hankalin shi ya tashi matuƙa. A bakin ƙofan ya kwana har gari ya waye yana tashi, kamar zai buɗe ƙofan sai ya fasa, yayi tunani bacci take. Ya wuce masallaci, ƙarfe 7 ya shirya zai tafi, sai ya murɗa ƙofa a handle ɗin ya ji ta a buɗe. Tun daga bakin ƙofa bai shiga ba, ya fara ganin tashin hankali, tashin hankalin da bai taɓa ganin irinsa ba sai a rana. A gurin da ya durƙusa, jikin shi na rawa kamar mazari, yana hawaye. Kuka mai sauti ne kuɓuce masa daban tausayi. Ya ɗaga kanshi yana kallon ta kwance, bakinta duk jini, hancinta ma duk jini da kumfa. Wasu ƙananan magunguna ya gani a zube a hannunta, ga wasu a damƙe, ga fefa inda ya ɗaura kanta akan cinyar shi yana hawaye yana karanta abin da ta rubuta. Ya miƙe da sauri, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir. Ya damƙe fefan nan yana ambaton sunan Rashid har misalin ƙarfe 3, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Dama ba su da kowa, ba su da kowa sai ƙanwar ɗin babansu, wai sai ƙanwar babansu. Ita ma tana cikin gari, don haka ta yi aure a nan ɗin inda aka yi jana'iza. Khalid tun daga wannan rana ya ɗauki alƙawari sai ya zubar wa Rashid hawaye, domin dalilin shi ƙanwar shi ta hallaka kanta, kuma ita ce hasken idanuwan shi a rayuwa. Ba shi da abin da ke saka shi farin ciki irin Husna, amma ya kuma cikin ruwan sanyi ya yi niyyar aikinsa ba tare da ya sa kowa fahimta ba. Allah sarki. Wannan dalili ya sa Rashid idan zai yi tafiya, daga lokacin da zai tafi Pakistan, General Abubakar Rashid ya zaɓi Khalil ya rinƙa shige irin na Rashid, domin kar a yi suspecting ɗin wani abu ne na daban. Saboda shi ma Rashid da wani fiska yake shiga Pakistan a matsayin fiskan shi, mission ɗinsu ba ƙaramin mission ba ne. Khalil ya ji daɗi sosai, yana gani kamar wannan shine mataki na farko da zai yi amfani da ita domin rusa farin cikin Rashid. Kafin ya tafi kuma, babu wani rana da za ta zo ba tare da ya lura da komai ba. Khalil yana lura da duk wani abin da zai kasance na Rashid, hatta lokacin da Rashid ɗin yake waya da Imtihal an sanar da shi, domin duk abubuwan da ya kamata ya sani tun tuni an sanar da shi, saboda ba saja zai a matsayin Rashid. Zuwan Ilham ne ya ƙara masa ƙarfin gwiwa na tarwatsa soyayyar Rashid da kuma Imtihal. Wannan takaitacce kenan. Imtihal ta murɗa ne na motanta inda ta fice a ɗari, shi kuwa Rashid yana zaune yayin da yake kallonta. Bata fasa gudunta ba kamar menene, ba hanyar da ya kamata ta bi suka bi su ya bi ba. Da ya ga abin nata ba na yi wasa ba ne kawai da ya nufi hakan ɗin kuwa park da ya yi. Imtihal, so kike ki hallaka mu ne? Ki faka motar nan mana. Bata bi ta kanshi ba, direct ta wuce wani hall inda ta wuce da shi. Shi dai bai mata magana ba tun daga wancan magana da ya mata. Ƙofa ta buɗe kawai ta fice, shi ma hakan ya bi bayanta. Bata umarce shi da ya haka ba. Hall ɗin nan yana cike da sojoji ne waɗanda ake damawa da su a army yanzu, wasu ma baƙi ne daga Nijar. Totally Rashid ya manta da za a yi taron nan, tuni ya fara sosa ƙeya. Imtihal ta juya sai dariya take masa da iPad ɗin hannunta ta bugi kafaɗar shi, sannan ta wuce ciki ta bar shi a tsaye. Ran shi fal da farin ciki na abin da ya fi soyuwa a zuciyar shi. Ta yi mishi abin da haka ta yafe mishi kenan, sannan ya wuce ciki. Mejo Ali, wato mahaifin Imtihal, ya ji daɗin ganin su sosai inda ‘yarsa da Rashid, domin ko babu abin da yake burge shi irin ya ga ‘yar shi cikin farin ciki, kasancewar ta marainiya. Bata samu soyayyar uwa ba sai dai daga gurin mahaifiyar Rashid, abin da yake ƙara musu shakuwa kenan. Ta kula da ita, ta kula da tarbiyyarta, ta kula da komai nata bisa tafarki da tsari na addini. Ita dai matsalar Imtihal dama can a fannin dressing ne da kuma makeup, to shine kaɗai inna ta kasa gyara mata, domin ta yi iya ƙoƙarinta, to ba za su wanye lafiya ba in ta matsa mata. General ɗin ma ya ji daɗin ganin hakan ba kaɗan kaɗan ba, kowa ya ci ya sha ana ta murna. Banda Khalid da yake zaune yana kallon su, yayin da ganin shi ma yana cikin damuwa ne kamar yadda take ciki yasa Ilham ta yi joining nashi.
Suka fara hira, amma murya can ƙasa ƙasa suke hiransu kamar hakan ɗin. Can wani murya ya taso tamkar wadda na taɓa jin muryar ɗin ba lokaci ɗaya ba. Ganin kuma sai gashi yau dai ya taɓa gan gashi yau na taɓa ganin ka, Ilham ta faɗa wa Khalid hakan kenan. Murmushi kawai ba tare da ya amsa mata ba, ya ɗauki gilashin nan na sauran abin da yake ciki ya sha, yana kallon su Imtihal. Cikin ran shi ya ce, "Celebrate all you want a rana ɗaya. A ranar da za ku zo na baƙin cikin ku na zuwa ranar da za ku zub da hawayen takaici da nadama." Alhamdulillah, komai ya dawo da yadda yake daidai tsakanin Rashid da Precious ɗinsa, kamar ba su samu saɓani ba. Suna tafe a hanya suna cikin jin daɗin su a headquarters na defense, inda zai sai zuba ma Imtihal surutu yake kamar aku, inda sabo dama ya saba, ita ma kuma ta saba da surutun shi, shi ma saba da surutun Imtihal, saboda haka baya damun shi sam. Uncle Hashim da Uncle Hamma kuwa wa da wasu abubuwa guda biyu da dama, wasu dattijai ne zaune a falo sun falon su in an tarbe su sosai da karamawa. Ɗaya daga cikin dattijawan nan, kana ganin shi kaga General, suna kama, inda ya fara magana bayan ya gode ma Ubangijin sammai da ƙasai. Mejo Ali, wato abin da yake tafi da mu, Mejo Ali, ba bakon abu ba ne face maganar nan ta nema wa ɗan Rashid auren ɗiyarka Imtihal. Ai kafin ya ƙarisa Mejo ya ce, "Haba, haba, haba, to yanzu banda abinka General, haba dan Allah, ai Imtihal yarka ce, kana da iko a kanta, kana da ikon bayar da ita ga wadda ya cancanta. Kar fa ka manta Imtihal ta samu kyakkyawan tarbiyya ne daga gurin ku. Komai fa na yi imani sunan uba kaɗai na ce a gare ta. Ni kam dai a gurina wannan ba matsala ba ne. With all my heart na amince 100%." Duk suka fara hamdala da godiya ga Allah. A lokacin ne kawo Hamma ya ce, "To shikenan, muna daɗa godewa Allah, Allah kuma ya mana jagora, ya sa a yi asa'a." Inda ya ƙarishe maganar shi da murmushi mara daɗi. Nan bayan sun ɗan yi hira ne suka kama hanyar tafiya. Ba su tafi ba sai da suka tabbatar da an saka ranar aure wata ɗaya. Farin ciki fal a ran General Abubakar da Inna, domin sun fi kowa sanin yadda ɗansu da Imtihal suke ƙaunar juna. Sadiq da Al'amin ko sun samu labarin nan suka ƙudurce aniyar sai sun yi masa albishir. Saboda haka Inna ne ta fasa kiransa inda ta sanar da shi. Ita ma Imtihal ɗin bata san wainar da ake toyawa ba, suna can suna harkokinsu ne kawai. Ilham da take tafiya a gefe guda tana ta rangajinta kamar ba ta son taka ƙasa. A cikin wannan yanayi kamar an ce ta ɗago kanta kawai ta yi ido huɗu da Khalil yana zaune, sai kalle-kalle yake yanda kowa yake safa da Marwa. A nan wurin yake zaune, wajen zaman nashi kenan dama. Ƙarisowa ta yi inda yake zaune ta zauna a gefen shi yayin da ta ƙare masa kallo kafin daga bisani ta ce, "Jiya da daddare na ganka a gun fatin, you look somehow. Lokacin da ka ga Rashid tare da Imtihal, what is the problem?" Khalil ya ɗanyi wani mahaukacin dariya, ya zare karen sigarinsa guda daga aljihu rigansa ya ƙyasta mata ashana, inda ya ɗan zuƙa kafin ya ci gaba da cewa, "Kina so ki san ma'anar wannan kallon da na musu ne?" Ya miƙa mata katin shi ya ce, "Meet me tomorrow by 8 p.m. a area na, zan fayyace miki komai." Yana kaiwa nan ya murmushi tare da gyara rigar shi kafin ya sake zuƙan sigarinsa, inda ya miƙe, ita kuwa ya bar ta a wurin tana saƙawa da kwancewa, ta saƙa wannan ta kwance wancan. Kai akwai ta fa. Imtihal na isowa gida inda ta iske Daddy a falo yana kallon news. Cike da farin ciki da fara'a ta yi sallama ta ƙarisa falo, shi ma fuskan shi da annishuwa ya ɗauki remote ya rage muryan TV sannan ya ce, "My little daughter darling, welcome back home." Cikin lankwasar da murya da langwamar da kai ƙasa ta zauna a ƙasa yayin da shi kuma yake sama ta ce, "Sannu da hutawa Dad, na je duba ka office ban ganka ba, wai baka nan ka fita. I hope komai lafiya." Mejo ya ɗan yi murmushi ce, "Lafiya lau my princess, baƙi ne kuma they are very important persons. In fact, they are here for you." Imtihal ta zaro idanu waje ta ce, "Ni kuma Dad? I just hope ba wani matsala ba ne Dad. In ma maganar fayil ɗin nan ne, na riga na gama aikin su ai. Mutumin baya Najeriya yanzu haka, yana South Africa shi da wasu yaransa guda uku. Komai na gama bincike, na gama komai. Dad, na ba da su fa.
Wai na gama bincikowa, bayar da su ne kawai da ban yi a ofis ba. Tana kaiwa nan Daddy ya katse ta kafin ya sake faɗan wata kalmar. "Ba wannan zancen ba ne, my daughter. This one is different. Daga gidan su Rashid ne aka turo domin dama nema mishi auren ki, princess ɗina. You see now, my little princess, kin girma, gashi za ta yi aure ta bar Daddy." Ya yi mata dariya yayin da yake kallonta da ido. Cikin jin kunya ta rufe fuskanta da hannunta tana dariya, ta miƙe ta haura sama. Shi kuwa Mejo dariya abin ya bashi, ya girgiza kai ya ce, "Ba Fulatana kawai, sarkin kunya. Allah sarki Fulani, asali Larabawan Najeriya sai Fulani. Kai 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 kai." Karfe 8 daidai ta iso area ɗin nan ko ɓangaren da yake na ɓangaren shi. Tana shigowa ta ga gurin wayan kamar ba kowa, sai can kuwa ta ji shi. Wasu matasa ne suke training duk da wannan dare. Komai ya yi daidai a wannan wurin, allura kaɗai. Wayo Allah, alluranka ne ya faɗi? Ko alluranka ne ya faɗi a wannan wurin zaka iya samu. Guri ne mai matuƙar haske da kyau da komai, inda ta fito da wayarta domin ta kira shi, amma kafin ta yi dialing kiran shi ya shigo. Kai tsaye ta ɗauka ta kara a kunne. "Ki dubi gefe guda kuwa, hannun hagunki, ta inda zaki shigo, zaki ga wani a zaune, kanshi a rufe da wani abu. Ki ƙariso inda yake ki zauna." Abin da Khalil ya faɗa mata kenan gami da katse wayar. Ta tashi ta nufi inda ya sanar da ita. Tana zuwa kuwa ta zauna kusa da mutumin. Bai ɓata lokaci bai yayi abin da ya rufe fuskar shi da shi, suka yi ido huɗu. Gabanta ne wani mugun faɗuwa, inda ta miƙe tsaye ta ce, "Rashid, what are you doing here, Captain?" Khalil ya sakar mata murmushi inda ya saka fuskar roba irin na Rashid. Ya wata muguwar dariya ya ce, "Come on, take your seat. Me kin wani firgita kamar wadda kika ga dodo?" Sai da Ilham ta samu nutsuwa tukunna, domin lokacin da Rashid ya mare ta take tsoronsa ba kaɗan ba tun daga wannan lokaci. Khalil ya cire wannan mask na fuskar nan tashi. A nan ne ya kwashe labarin abin da ke faruwa tun daga mutuwar kanwar shi har zuwa tafiyan Rashid da kuma dawowan shi, har ma da fansa da ya niyyar ɗauka a kan Rashid. Ilham ta miƙe tsaye tana ƙunƙuni tana ƙarewa studiyon nan kallo kafin ta ce, "Lallai wannan wasan zai yi kyau. Kai za ka rama abin da Rashid ya yi ma ƙanwarka. Ni kuma zan ɗauki fansa ne akan Imtihal. She is my target. Kaga kenan duk tafiyar mu ɗaya ne." Rashid ya sa hannu ya mari fuskanta, amma ba laifin shi ba ne, laifin wannan maganar da ta yi ne. Na yi zaton samun shi is very easy. But tunda har maganar aure aka yi tsakaninsu, Allah sarki, rayuwa kenan. Ka ce dai duk tafiyar mu ɗaya kenan. Ni kuma Rashid ne nake abin da zan ya kai, ni kuma kaga target na kenan. Duk tafiyar ɗaya ne. Rashid ne ya sa hannu ya mari fuskata, amma fa ba laifin shi ba ne wannan kam, wannan good for nothing ɗin ne kawai. Na yi zaton ma samun shi is easy, but tun da dai har maganar aure suka yi shi kenan, hakan na nufin ya riga ya mini nisa haka. Bari na jifa na tsallake kai, na tsallake na kai ta na faɗa kan koma waye. Na yi jifa kawai, idan dai har jifa ta tsallake kaina to ta faɗa kowa ma. Duka suka bushe da dariya. Khalil ya matso kusa da ita ya ce, "Yar uwa, ashe ke yar gari ce." Saura sati 2 kacal a halin yanzu abin da ya rage. Bayan sati 2 da faruwar haka, ya rage saura sati 2 kenan auren Rashid da kuma Imtihal, yayin da Suruki tun daga yau suka zoma suna hanya abinka da ƙirjin biki. Rashid na zaune a ofis yana waya, jin kamar buɗe ƙofa ne yasa sauri ya dago, a zaton shi Precious ɗinsa ne, amma sai ya ga akasin hakan, domin kuwa Mujahid ne tare da Al'amin da kuma Sadiq suka shigo. Ya yi murna sosai ba kaɗan ba ganin mutane sun shigo masu muhimmanci a rayuwar shi. Inda suka shigo ya zagayo suka rungumi juna suka gaisa da shauƙi, ya ce, "Guys, wallahi kun zo at the right time, because I'm very confused." A tare suka kwashe da dariya. Mujahid ya ce, "Kaɗan ma kenan ka gani wallahi, sati 2 kaɗai, sai ma an fi hakan tukunna za ka fi haka ramewa." Al'amin ya ce, "Ba ma ta wannan ba tukunna fa, akwai sauran abubuwa a gaban mu. Come on, take the abin da ya kamata mu yi a komai tukunna, mu je mu ƙarisa shopping ɗin da za mu yi." Rashid ya haɗa rai ya ce, "Gaskiya ne ba zan fita haka da uniform ba, akwai rana, zan nemi kayan da zan sha iska." Mujahid ya katse shi da wuri ya ce, "Tallata shi, kana shiga gida na san ba za ka fito da wuri ba, saboda za ka haɗa kana haɗuwa da kakansi za ku yi ta hiran da baya ƙarewa." Haka suka ja shi suka fice shopping, inda ya koma gida ya canza ba tare da ya canza kaya ba kai. Suna gamawa misalin ƙarfe 8 na dare suka nufi Silverbird, inda suka je suka gama komai da komai. Ba su bar wurin Silverbird ɗin nan ba sai misalin 11 saura. Suna shigowa kuwa Ko kula su bai ba, ya ja jiki da kayayyakin nan suna yana ta musu dariya suna shigowa da kaya. Ya nufi size ɗin kakansa nan ya zauna, suka buɗe sabon shafin hira. In taƙaice muku dai, sai ƙarfe 2 ya samu ya kwanta, don sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan suka gama hiran ɗin. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, safiya ne da ta waye gari mai cike da ni'ima. Ruwan sama aka tashi da shi marka marka. Garin da ya alamun kowa ya ji wani irin yanayi. Ganin shirun alamun kowa yana bacci ne yasa Rashid ya juyi a hankali ya buɗe idon shi, ya tashi ya zauna ya sake dukunkunuwa a bargo. Duk abin da yake, Sadiq na nan akan kujera yana karanta jarida yana kallon shi, bai sake motsi ba sai da ya kammala abin da yake, ya wanka, shirya tsaf. Mutumin nan bai tashi ba. A hankali ya ɗebi ruwan sanyi ya zo ya watsa masa. A firgice miƙe ya bi bayan Sadiq da gudu har saukowa ƙasa. Ƙaran wayar Sadiq ɗin ne ya sa Rashid ya tsaya ya bugi kafaɗan shi, sannan ya wuce ya nufi ɗakin su Inna domin kuwa su gaisa. Daga nesa Sadiq ya ce, "Brother, karfa ka manta ƙarfe 11 za mu fita. Look at the time, yanzu haka ƙarfe 10:20. Da Allah ka shirya da wuri." Ko kula shi Rashid bai ba, ya ɗauki glass na kofi mai fresh fruit ɗin nan na drink, inda ya wuce ɓangaren mom yana dariya. Imtihal kuwa da ƙawayenta su Ruki, inda suka kasance da Mrs. Zainab Ahmad, yayin da suka kasance su Zitu suna nan a zaune suna shaƙatawa a Grand Palace. An yi komai da komai na abin da ya kamata. Ba zan iya tsayawa tsara muku bayanin komai ba, sai dai kawai ku ƙawata a ranku. Zitu ne take magana lokaci guda kuma tana wasa da baƙin glass ɗin da kenan. Imtihal ta harare ta tace, "To sannu kasa sarkin bacci, kin fiye jin bacci. Ki duba fa ki gani, tuntuni tun ƙarfe 9 muke nan, yanzu wajen 12, ai bacci ma ya kamata mu fara. Bayan haka ma ya kamata mu fara complain, ba ke ba tukunna ma." Ruki ne ta kwashe da dariya ta ce, "Ni dai a hali yanzu ku tashi mu ƙarisa gurin kayan nan mu gani ko an gama ɗinkawa." Zainab Ahmad dai bata ce musu ƙala ba, ta miƙe tsaye, duk suka fice daga wurin bayan sun yi settling na bill da komai da komai. A gefe guda kuwa na labarin namu, suna fita ko za su shige mota, kamar an ce kalli can, Roki ta ɗago ta hangi motar Rashid sun yi parking. Rashid na jingine jikin mota yayin da Sadiq da Mujahid suka shiga wani shop. Roki ta ɗan bugi hannun Mrs. Zainab Ahmad ta ce, "Kin ga can mutumin ne ba?" Ta nuna wurin da yake zaune. Zainab ta ce, "Kai kai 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 kai, waye kenan? Gashi kuma ba can ta can muka nufa fa, kin gani? Wai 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 wai, sai sun bar gurin za ta je." Zitu wato Zainab ta ce, "To sannu fa, mu kan kin ga tafiyar mu, in kin ga dama ki biyo mu tunda kayan naki ne." Duk suka wuce suna zolayar ta, suka bar ta a wurin kamar gunki. Rashid na kallon duk abin da suka yi, kawai sai ya basar kamar bai gansu ba. Ganin sun tsallako sun bar ta ne yasa ya sauri ta yi sauri ita ma domin ta taro su. Tana isa tsakiyar kwalta, kawai wata bakar mota Jeep Prado ne mai tsantsar tinted glass ta yi wuf ta gabanta. Lokacin da motar ta wuce kuwa, tuni Imtihal an neme ta a rasa. Rashid ya hurgi da fefan hannun shi ya shige mota kamar wadda zai tashi sama, yana mahaukacin gudu da tuƙin da yake ba tare da ya saurari traffic light ba, bare ya bashi daman movement. Ya kutsa kai, gudu mai tsanani yake yana bin bayan wannan motar wadda ita ma gudu take kamar za ta tashi sama. Cikin mintunan da ba su wuce nawa ba motar ta ɓace masa dalilin wutar da ta kama daga motar ɗin, wanda duk da dai ya samu ya tsaya, amma motar ta ƙi buɗuwa. Gashi kuma hanyar babu kowa, sai buga ƙofa yake amma ta ƙame. Haka kuwa hayaƙi ya yi masa oba inda ya kasa komai, gashi kuma wutar bata daina ci ba. Motocin firefighters ne da su Sadiq suka sake kira da ambulance da 'yan ƙungiyar Red Cross, inda suka iso aka samu da ƙyar aka cire motar, aka fito da shi, aka fasa ta, aka ciro shi. Cikin matsanancin kuka yake cewa Roki su wuce gida kawai, shi zai tafi asibiti da ambulance da Rashid, inda ya umarci Mujahid ya sanar da General abin da ke faruwa. A ɗaya ɓangare ko ɓangaren wato mahaifin Rashid, wato General, wani ihu ya yi tare da cewar, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibitin? Okay, I'll be on my way." Abinda General ya iya cewa kenan Mujahid da ya sanar da shi abin da ke ciki a waya. Hankalin kowa ya tashi, saboda haka inna ta ce bata ga ta zama ba. Ba tare da wani abu ba suka nufi asibiti da daɗin Imtihal, mutumin da ba a ma sanar da shi halin da yarsa take ciki ba. "Doctor, please do your best, do your best to save him. Please, I beg of you.
Please. Cikin ruɗani da tashin hankali Sadiq yake magana. Doctor ya sa aka dakatar da shi a daidai ƙofar emergency room, inda ya ce, "You have to stay here, sir. Wait outside, please, please." Abin da ya ɗaga masa kenan. Cikin wani irin yanayi ya dafa kafaɗin shi yayin da suka ƙarisa. Tuni Rashid da yake kwance rai a hannun Allah an yi masa abin da ya kamata. Inna ta kasa zama, sai kaiwa da komowa take yi daga ita har Sadiq. Abba ne ya ƙaraso kusa da Sadiq game da dafa kafaɗan shi ya ce, "Be a man, my son. Insha Allahu za ta dawo, wai zai dawo daidai. Ba wani abin da zai faru, komai zai zo daidai. Why not? Mu yi addu'a mana, ba wannan abin ba ne. Na san yadda kake ji a ranka a halin yanzu saboda baka da wani wanda ya wuce ni, Rashid, but I want you to be a strong, my son." Sadiq ne ya sake fashewa da kuka. Cikin kuka ce, "Abba, inda na san hakan zai faru, ba zan tilasta masa sai mun fita a wannan lokaci ba. Kuma sam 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 da ba mu je wannan waje ba, motar su kaɗai za su shiga su koma gida, amma saboda sun ga Rashid ne yasa suka taho gare mu. And now my friend is yana asibiti because of me, because of two tirsasawa da ne a gare shi. Gashi an yi kidnapping na Imtihal." Wani irin yanayi ya ji, ƙirjin shi ya buga. Cikin juyowa da rudani ta ce, "Imtihal?" Ta riƙe hannunsa duk iya ƙarfinta. "Ya aka yi haka ta faru? Ina ka kai ta? Su waye suka ɗauke ta? Ka sanar da ni mana, Sadiq, ba magana nake ma ba ne?" Tana magana tana jijjiga shi. Da ƙyar ya buɗe baki ce, "Inna, ni ma ban sani ba. Hankali na baya tare da ni. I'm very confused. Ban san ta ina zan fara ba." Ya sulale ya zauna kan wani kujera da yake wurin, yayin da Mejo Ali, wato daɗin Imtihal kenan, ya riga ya saddakar. Suna cikin wannan yanayi likita ya fito daga emergency room. Da sauri suka nufe shi domin jin lafiyar Rashid ɗin. "Doctor, ya jikin nashi? How is he? I hope yana lafiya." Likita ya murmushi game da dafa kafaɗinsa duk kafin ya ce, "Yes, ɗan uwanka yana nan lafiya, amma yana cikin wani irin yanayi wanda dole sai an samu abin da ya kamata. Ka san hayaƙi ya riga ya yi masa yawa, hakan ne yasa duk wani air pass way nashi inda suka kusa daina aiki. To, it is good kun kawo shi akan lokaci, 20 minutes da wuri. Da ina mai tabbatar muku da cewa yana ƙara lokaci kuwa, to baya da za a yi mu iya ceto shi. Ku gode wa Allah, domin shi ne mai yin yanda ya so kuma a lokacin da ya ga dama. Ya ƙaddara cewa ɗanku na da sauran kwana a nan gaba. Idan kuna son gani, idan kun gama, ina son ganin mahaifin patient ɗin a ofis nawa. Akwai fefan da zai signing da kuma muhimmiyar magana da za mu tattauna da shi." "Ok," Sadiq ya amsa da "Ok", sannan ya nisa ce, "Doctor, za mu iya ganin patient ɗin kuwa?" Likitan nan ya yi murmushi ya ce, "No, my son, a halin yanzu ba zai yiwu ba har sai mun yi transferring na patient ɗin nan zuwa VIP room tukunna, sai ku je ku duba shi. For now yana buƙatar hutu saboda kar a wani abin nan. Ku ƙara haƙuri." Alhamdulillah. Duka duka ne ma a nan nake cewa ku yi haƙuri kuma ku ƙara haƙuri. A nan zan huta cikin littafi na uku. Mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na huɗu wadda tare suke. To shi kenan, kun ji inda labarin yayi. To Imtihal dai gashi an tafi da ita. To su waye suka tafi da ita? Ina kuma labari? Sai Allah. Kenan su Ilham ne suka ɗauke ta da Khalil? Ba ruwana fa, tambaya ne, kar ku ce ni na faɗa muku. A huta lafiya. Ku yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na huɗu wadda shi ma tare suke domin jin cikakken labarin ɗin. Na bar ku lafiya.